Mana na an zo kuma na ga duka matasa ne iri na duka da na zo Ingausa.
To.
Na leƙa na ga nan ana kere-kere, an kunna dilan ana kere-kere, kawai na ji hankali na ƙara kwanciya. Na zo nan na ga ana koya masa da intercom.
To fa.
Na shiga nan na ga kowa da kwamfuta a gabansa. Na ga magic an haska ana kalle-kalle a cikin nan waje. Na ce to, ce lallai wannan abun an samu daidai.
Eh.
Kawai na ƙara duba na ga duk inda na juya na ga matasa ne. Inda za ka ga hoto na lokacin da zo Ingausa, ai ba haka nake ba.
A ba haka ke ba, alhamdulillah.
To haka nake ba. To shine yasa naki daman ni akwai abubuwan da in na ga ina shan wahala ina gajiya ina gudun su.
Allahu akbar.
To shine yasa naki gudu a cikin wannan abu.
Da tun ka gudu.
Amma da tun na gudu. Da tun na gudu. Saboda ko abu na ga zan iya koyan shi, inda na ga zan sha wahala to zan iya guduwa.
Mm.
To ina zuwa in yi dako in samu kuɗi in je gida. Wani lokacin ma ban samu kuɗin in je gida baban mai bani ko babu mata bani ɗari biyar ta zo in ci abinci in yi kuɗin mota.
Mm. Mm.
In zo in koma, in zo in koma. Wani lokacin ma idan na zo kuɗin ba za su ishe ni ba, sai dai in ɗauki kafa tun daga nan
Mm. Mhm.
Farm Center a ƙafa.
Ka taka har ina?
In na tafi tun ƙarfe 5 sai ƙarfe 9 nake zuwa cikin gida Rijiyar Lemo, sai ƙarfe 9.
Mm. Kake zuwa Rijiyar Lemo?
Haka kukan karnuka a ranar ɗin baban gwaro da kowa dai zan ta gani abubuwa.
Allah.
To ai na sa a raina ne ba abin da zai faru, kuma ga addu'a ina ta yi.
Ka sa a ranka.
Haka ne ina gano mafita ta.
Ka gano mafitarka a cikin wannan.
A ni da wasu aka koya mu, shi sa nake jin daɗi da wasu aka koya mu, saboda na fuskanta idan na tafi gaba da sakandare fa turanci za a yi, kuma gaskiya turancin da akwai matsala sosai ma.
Mm. Kuma turancin nan akwai matsala. Baka iya shi sosai ba a ce kuma da shi za ka koyi sana'a.
Ban iya yi sosai ba, kuma a ce shi zan koyi sana'a, gaskiya zan sha wahala. Ba ma wani abu ba ma yaban kai ba, tun unguwan ba wanda ya kai ni iya haɗa sola.
Masha Allah.
Tun unguwan mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa wannan shiri namu wanda muke gudanarwa a cikin Ingausa Podcast mai suna Jagoran Matasa kan Sana'o'in Dogaro da Kai. Kuma wannan shiri zai dinga zuwa muku duk sati insha Allah. Za mu riƙa tattaunawa da matasa musamman waɗanda suka yi shuhura ko kuma suka sami alkhairai a ɓangaren sana'o'in dogaro da kai, suka tsaya da ƙafar tasu, kuma mu ji ta yadda suka fara, mu ji wahalhalun da suka sha, mu ji kuma alkhairin da suke samu, mu ji kuma ilimummuka da wanda matasanmu na wannan zamani za su ji na abin da ya shafi koyon sana'o'in dogaro da kai ɗin da kuma samun jagoranci a gurin waɗanda suke magabata da kuma yadda ake mu'amala da sauran al'ummatai da kuma yadda ake mu'amala da wasu kamfanonuwan har mutum ya samu ya tsaya da ƙafar shi ya ma kuma ɗauki wasu su ma aiki. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Malam Abdullahi, barkanka da zuwa wannan shiri namu na Jagoran Matasa kan Sana'o'in Dogaro da Kai.
Barka da zuwa injiniya.
To Malam Abdullahi, mai sauraro ko mai kallon mu da sauraron mu zai so ya ji me tarihinka kuma wace irin gwagwarmayar kai kafin ma ka zo Ingausa. Kan mu zo mu ji ya aka ka zo Ingausa har ma kuma ka koyi sana'o'in dogaro da kai ka sami alkhairai a rayuwarka har wannan koyarwa ta yi maka tasiri ya zamanto ma ka zama yanzu wani zakaran gwajin dafi da muke yawan buga misali da kai a shirye-shiryenmu na Ingausa. Me ɗan ƙaramin gajeren tarihin rayuwarka bayan cikakken sunanka da za ka ga masu kallon mu da sauraron mu?
To da farko dai abin da zan fara cewa alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Zan fara godiya da Allah da nasarorin da nake samu. Dukkanin wahala da mutum yake samu akwai daɗi a gaban shi inda kai haƙuri.
Mm. Na'am.
Ni mutum ne wanda ya tashi na ɗan
Me da farko me cikakken sunanka da unguwarku?
To ni suna na Abdullahi Idris kamar yadda ka faɗa, amma ana kira na Abba Sola.
Na'am.
Ina zaune a Kurna Tudun Fulani.
Na'am.
To da farko dai ni dai na tashi dai ina ɗan haɗa haɗe na, in haɗa fitila, in gyara fitila, har ta kai ta kawo in haɗa gida.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Idan na haɗa gidan ma fa wani kallon gida irin na kwaliya haka, irin basili na wasan yara.
Gida wanne iri? Na kwali na wasan yara. Mhm.
To idan ina haɗawa ma wani dariya yake, wani kallon hauka yake.
Haka.
To ina zuwa makaranta, ina zuwa kasuwa, ina zuwa singa, ina yin dako haka, in je in yi dako in samu kuɗi dai haka.
Mhm. Na'am. To makaranta fa ka ɗan yi karatun makaranta?
Na yi karatu, na yi na yi a ƙere-ƙere ya bari na zauna saboda babanmu ya dage a kaina.
Ko ƙere-ƙeren bai bari ka zauna ba? Mm. To.
Har na yi firamare na sakandare.
To.
To daga sakandare kuma na yi jarabawa dai na yi kuɗi ta lafiya lau, sai na ɗan dakata.
Mhm. To.
To sai na shiga kasuwa, ina zuwa na faɗa singa ba.
Daga nan ne ka faɗa singa da kantin kwari.
Na faɗa singa, ina zuwa kwari na faɗa singa.
Kana dako.
Ina da ko.
Na'am.
To ina yi yau da gobe, yau da gobe, kuma ina haɗe haɗe na wannan zuwa kasuwar bai haɗa bai raba na haɗe haɗen nawa ba.
To.
To wani ma kallon ban iya yake mu ko wani kallon ma mahaukaci yake, ka san kana irin haɗa wannan abu.
Haka.
Akwai masu kashe mutum gwiwa.
Musamman a cikin al'ummar mu sai a dinga nuna ma baka da wata mafita.
Zaka gani kamar kai mahaukaci ne kana irin wannan, har da ma na kusa da kai.
Masha Allah.
To amma cikin ikon Allah babata tana ƙwarara min gwiwa.
Na'am.
Ko mene za ta ce ai in Allah da akwai nasara a cikin wannan abu.
Alhamdulillah.
To ƴan uwana kuma suna jin daɗi, tana jin daɗi ta ga ina yin wannan abu.
Kai kana ɗan ƙere-ƙeren gidajen kwali.
Ina kera wannan abun, ta ce a in Allah da wannan sai an ci nasara wannan abu.
Insha Allah.
In ban da kuɗi dama ita take bani kuɗi in je in siyo glue gum. In haɗa wannan, in haɗa wannan, ta ban 50 ko ta ban Su kwalaye shi kuma akwai rubasili, baban mu zai to min da shi daga kasuwa.
Su kuma kwalayen fa? To.
Zai to min da rubasili irin guntayen nan.
Shi baban ku yana wata sana'a ne a kasuwa?
Yana zuwa ƙofar ruwa. To ƙofar ruwa Yana wannan, yana irin harkokin shi kuma yana jan mota.
Shi kuma wace sana'ar ce yake yi? To, masha Allah.
To kuma cikin ikon Allah yana kamo da basili, ina dan haɗa gida, ina dan haɗa gida. To kwatsam da sassafe ana irin hirar na a gidan rediyon Arewa.
To. To.
Sai na ji labarin Ingausa.
To.
Nake ta bibiya, nake ta bibiya, lokacin ban da waya. Kuma wayar da nake zan karɓa ta wayar mace, ita kuma lokacin ba ma ban samu space din ba da zan anshe ta ba.
To talla ka ji ta Ingausar ko wani program ne aka yi shiri?
A talla nake ji. Kuma na ji program din, to sai na ga to ai wannan abun in dai da hali dama ina neman irin wannan. To cikin ikon Allah ba ni da waya dama yadda in na fito in ji ana yin a gidan rediyo dan saurara a wayar wani ko a rediyon wani. Wani lokacin sai waya ta faɗa a hannuna da safe. Sai na ɗauki namba. Cikin ikon Allah ina kira sai aka ɗaga. Saboda na ji daɗin wannan abun sai aka ɗaga.
Ka ji daɗin bayanan da ka ji ana ta yi.
Eh mana, na ji daɗin bayanan.
Sun dace da irin wannan ƙere-ƙeren da kake
Kuma bayan haka ma ina kira ne na ji an ɗaga.
To.
Al'adun wani ma an ka kira shi ba zai ɗaga ba, sai na ji an ɗaga.
Shi kan shi wannan ɗagawar da aka ka ji daɗi.
Shi na ji daɗi ya na ƙara ƙarfafa mun gwiwa, sai na bayani. Sai na ce kaje kaje, sai na ji na ce mai ina wannan, ina ƙere-ƙere, ina wannan abu, sai na ji ka ƙara ƙwara min gwiwa, ya ce ka ce min to shikenan zaka samu rana in zo. Sai ba Allah ka mun kwatance. To akwai wani mai jan mashin irin na fef ne a unguwar mu, Malam Ibrahim. To shi kuma yana jin daɗi, muna tare da shi sosai. Da yake babba ne shi kuma yana daga cikin mai ƙwarara mun gwiwa saboda mutum ne mai hange sosai. Yana ƙwarara mun gwiwa. Lokacin ba ni ma da kuɗin da zan zo nan fa. Gabaki da ba ni da kuɗin.
Baka da kuɗin a daidaita sahun da zaka hau.
Ba ni da kuɗin a daidaita sahun da zan zo nan. Kawai dai na zo dai na ce ya ce daga Rijiyar Lemo ka zo hannun Farm Center Tarauni.
Tunda akwai nisa daga mil 9 zuwa Tarauni.
To ai kaga ai abu ne mai yawa, ba kowa ba ne zai iya ma wannan abu.
Gaskiya ne.
Lokacin da zan zo kawai na ga na je na shiga na ga wani ce yau zan je in kai wannan gidan da na
Shi menene sunan shi?
Shi wanda yake kawo sunan shi Ibrahim.
Mai adaidaita sahun, eh.
Amma muna ce mai Malam Ibrahim.
Ibrahim wa?
Ibrahim Sani.
To Allah ya saka masa shi ma da alkhairi.
To cikin yawan Allah sai ya ɗauko ni. Ai mana na an zo kuma na ga duka matasa ne iri na duka da na zo Ingausa.
To.
Na leƙa na ga nan ana ƙere-ƙere, an kunna dilan ana ƙere-ƙere, kawai na ji hankali na ƙara kwanciya. Na zo nan na ga ana koya masa da intercom.
To fa.
Na shiga nan na ga kowa da kwamfuta a gabansa. Na ga magic an haska ana kalle-kalle a cikin nan waje. To. Ce lallai wannan abun an samu daidai. Kawai na ƙara duba na ga duk inda na juya na ga matasa ne.
To kamar shekara nawa baya ka shigo Ingausa ka fara koyon sana'o'in dogaro da kai?
A lokacin ai ban fi shekara 18 ba.
Masha Allah.
Ban fi shekara 18 tunda 2020 ne.
To.
To da na zo sai na gani na ga wannan ya gifta, wannan ya gifta, duk matasa ne, kowa matasa ne. To ma na ga mace ma, har da mace ma take zuwa.
Har da mata ma.
Ta kalli take gyaran waya. Na zauna, ina zaune a can wajen na zauna. Na ga har da mace ma take gyaran waya, na ce to wannan mace tana gyaran waya, to ni namiji kuma ni da nake bari wataƙila ba abin da nake kera ba, ita ma ba za ta kera ba.
Balle kai namiji. To masha Allah.
Na ce to wannan gaskiya na ji daɗin zuwa wajen nan.
To wanne bayani ne Malam Abdullahi kai mun har kai ka gamsar da ni da cewa ya kamata ka zo Ingausa a baka scholarship?
Kawai bayanin da na mace ne ma, ina ƙera gida, ina ɗan ƙera fitilu, ina gyare-gyare, kawai sai na ji ka ce.
In ban manta ba har da ɗan adaidaita sahu.
Da aka haɗa ɗan adaidaita sahu sai ka ce to in kama su.
Na kwali.
Ka ce min in kama su. Ai kuwa na kama su. Da na zo bayan ma na zo baka na ka ce in jira ka. Na zo ka ɗauki kuɗi ka bani na mota, na ji daɗi, ka ƙara min ma kuɗi saboda kuɗin da ka ban ma sun fi ƙarfin na mota.
No.
Na ji daɗi, na je gida na ce to ai wannan in yi wannan abin duka nawa na kashe abin nan, na zo an bani wannan kuɗin kuma an samu rana an ce in ƙara dawowa. Inda zaka ga hoto na lokacin da zai ga wasu, ai ba haka nake ba.
A ba haka ke ba.
To ba haka nake ba.
Alhamdulillah.
Sai da na ƙara dawowa, ina dawowa sai na ga an bani wannan fam na ciki, aka ce in kana shi da kaɗi na in ciki, aka cike min. Na ga dai akwai tsararka sosai. Sai aka ce in ga lokacin da na ringa zuwa. Kawai sai na ce ai ni kullum ma zan ringa zuwa, amma dai bana zuwa makaranta, kasuwa ce. Sai aka ce da yaushe? Na ce da yamma, saboda kaga aiki in ka je ka ɗan yi aiki a kasuwa, dan kuɗin da ka samu daga kasuwa, tunda a Singa Ibrahim tana take kawai za hanya ya ka biyo.
No.
To ina zuwa in yi dako in samu kuɗi in je gida. Wani lokacin ma ban samu kuɗin, in je gida baban mu ya bani ko babu mu ta bani 500.
Ta zo in ci abinci, in yi kuɗin mota. In zo in koma, in zo in koma. Wani lokacin ma idan na zo kuɗin ba za su ishe ni ba. Sai dai in ɗauki kafa tun daga nan. Tun daga nan Farm Center.
Ka taka har ina?
A kafa. In na tafi tun ƙarfe 5, sai ƙarfe 9 nake zuwa cikin gida.
Kake zuwa Rijiyar Lemo?
Rijiyar Lemo. Sai ƙarfe 9. Haka kukan karnuka a yawon ɗin baban gado da kowa dai zan ta gani abubuwa.
Allahu.
To ai na sa a raina ne ba abin da zai faru, kuma ga addu'a ina ta yi.
Ka sa a ranka.
Haka ne.
Ka gano mafitarka a cikin wannan.
Ina gano mafita ta. To sai na zo na fara, sai na ga ana koyar da solar, ana koyar da intercom, ana koyar da electric fence, ana koyar da computer networking, ana koyar da intercom, duk dai ana koyar da abubuwan da na ga wannan ai sana'a ce.
Da computer networking. Wajen abubuwa kala shida.
Abubuwa kala shida, wannan ai sana'a ce. Na zo na kalla sai na ce to yanzu wannan abun gaskiya yana da yawa. Sai na ce bara in ga wanne zan ɗauka guda ɗaya a ciki.
To yanzu a nan gaɓar dama zan tambaye ka. Tambayar da ban taɓa yi ma ba. Ki malaman Ingausa suna yawan kawo ƙarar ka kana ƙiriniya aji. Amma kuma ana fara ajin sola kawai sai aka ji an daina kawo ƙarar ka. Me ya faru ne?
Ni lokacin da na zo, idan na zo daga abu sai daga abun ya mun yawa.
To.
Wani abu bana da cewa aka koyar mun da CCTV kyamara ba ma na iya, ba na riƙe wani kwat ɗin. To sai na ga sola an koya mun.
To. Akwai irin su configuration da waye na CCTV da computer networking.
Akwai abubuwa da yawa na ga ana shiga ana shiga, to ni hankali na baya kai.
Sai ka ƙi mai da hankali.
Ban ma ba da hankali na akai ba.
To.
Sai na ga ana yin sai na ga sola.
A lokacin ma an ji kana ta wasa kana damun wasu aji.
Wani lokacin ma na zo ta koya mun, na kusa da ya ce in tashi.
To ita sola shiga ranka ka ji ta yi yadda wa'incan su kuma ba su shiga ranka ba, shi yasa kake ta wasa a aji?
Gaskiya ba su kwanta ba ne ba. Kawai ni na sola ita ta kwanta mun.
Wataƙila ma gani kai wa'incan wahalar da kai ake.
Sosai ma na ga in suna ban wahala.
Wasu abubuwan ma baka ganewa.
Saboda ni idan ka mun bayani ma a wancan kwas ɗin, inda kai bayanin a nan zan tashi ban ma.
Eh, Anan za ka bar masa abinci. Tunda baka ma gane me su wannan coding, su wani computer networking.
Inda ba gane abin ne, ban gane. Ba wai ma tunda ni Bahaushe ne, da Hausa aka koya mun.
Eh. To.
Kawai ka gani tunda ban ɗauka ba to bai kwanta mun ba.
Tunda kaga baka ɗauka, kawai sai ka ajiye su.
Kawai ni bai kwanta mun sai na ajiye su.
Masha Allah.
Aka yi na sati, aka ƙara wani sati, aka ƙara maimaita mun. Manaja ya zo ya ƙara maimaita mana ya koyar da mu. To na gani ya koya mun haɗin 12, ya koya mun haɗin 24, ya gaya mana haɗin 48, kuma ya koya mana bayani saboda duk wanda ka je zai baka aiki, in dai baka mai bayani ba, ba zai baka aiki ba.
48.
Ya koya mana bayani, bayani yanda za a yi.
Ka fahimci ya za ka yi wa mutum bayani.
Kuma bayan haka kai ma ka zo ƙara mana wani bayanin, ka zo ka mana wani bayani muna cikin aji.
Ni ma ni kaina na zo ni bayanin. Taufa.
To ni idan ka zo ka kalle ni ta za ka wasa nake.
Haka.
Kuma a cikin su in ka zo ka kalle ni akasari duk na fi su iyawa, sai ma na gama in suka gana wannan abu sai a ce wai a shi na iya haɗawa.
Ka fi su fahimtar mafi yawancin 'yan ajin.
Yi mana saboda lokacin ma da aka zo ana fara za a koya yanda ake ɗaura batir, lokacin bana wajen.
Taufa.
Da na zo na gani yanda aka yi, na ƙara gani, na ga kayi bayani yayi bayani, kawai sai na koma wajen Abba Dauda.
To.
Na koma muka koma ƙere-ƙere. Mu ƙera wannan kuma solar ban sake ta ba, tana cikin ƙwaƙwalwata.
To da ka zo Ingausa biya kai ko kuma scholarship aka baka na Ingausa?
Cikin iko ai tunda ya gani, tunda na zo ma kace ka ma ɗauke ni kyauta har in je in iya.
Taufa.
To shine yasa naki daman ni akwai abubuwan da in na ga ina shan wahala ina gajiya ina gudun su.
Allahu akbar.
To shine yasa naki gudu a cikin wannan abu.
Da tun ka gudu.
Amma da tun na gudu. To a hankali a hankali daman an san da gere-gere, an san da basira. In shiga wannan, in je wajen wannan, in bashi labari, wani ma labari zan bashi ya ce zo in mai. Wani ma zan je in mai bayani, in gaya mai yadda ake haɗa, wani ma ji zai ina bayani.
Masha Allah.
Akwai abokan da muke zama cikin su, ni zan zo in zauna in ta ba su gidan da ake aiki. Ce masa an aka haɗa sola lokacin duk yanzu ba ma wani abu ba ma yaban kai ba, tun unguwan ba wanda ya kai ni iya haɗa sola.
Masha Allah.
Tun unguwan mu in dai a area nan kake kuma ka san yana haɗa sola.
Alhamdulillah. To alhamdulillah. Allah Ubangiji ya sanya alkhairi. Masu kallon mu da sauraron mu, za mu je hutun rabin lokaci wanda za mu dawo mu ci gaba da jin wannan abun alkhairi da muka fara ji daga bakin Abdullahi Idris, wanda ya zo Ingausa ya koyi sola kuma da ya sola ta fashe masa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa cikin wannan shiri wanda muke gudanar da shi a cikin Ingausa Podcast mai suna Jagoran Matasa kan sana'o'in dogaro da kai. Muna cikin tattaunawa da Malam Abdullahi Idris wanda mun gangaro mun gangaro mun ji yadda ya samu kanshi a Ingausa kuma har ya koyi daga cikin sana'o'in da ake koyarwa, ya mai da hankali a iyaka sola, kuma ya bayan ya gama Ingausan nan Ya je ya zauna a gurin wasu wanda suke kasuwanci a cikin gari, har ma ya fara ƙwarewa sosai da kasuwancin. Malam Abdullahi, zan so mu ji cewa wannan sana'a da kake yi kuma kake ta samun abubuwan alkhairi, ka buɗe wani ofis ne wanda in wani yana son ya tadda kai kai mishi aikin solan nan, za a iya samun ka ko ma'aikatanka?
Eh to, alhamdulillah, ina da ofis, shagona akan titin Ƙofar Dawanau da ya ɗan dishe har ƙarshen kwalta, ƙarshen kwaltar gidan gona. Ina da shago an sa Abba Sola da NGT. Amma ba ma ka same ni a shagon ba, za ka same ni akan number wayata kamar haka: 080 63 15 3872. Wannan ita ce namba ta, tana WhatsApp kuma ana kira da ita.
To alhamdulillah, za mu so mu ji wanne buri ne da kai yanzu na nan da 'yan shekaru, me kake so ka zama a cikin wannan sana'a taka, ko me kake so sana'a taka ta zama?
Ni yanzu ina da buri dukkanin wanda yake kusa da ni, wala yaro wala babba, yana ƙasa na, na buɗe kamfani, har shi ma ya zo lokacin da zai zo yana da ƙasansa. Saboda na je na ga injiniyoyi da yawa, na gan su da yawa suna da yara. To ni ma ina so na ga na tara yaran nan sosai. Kowane yaro ma'aikata sosai, in koya musu da yanda aka koya min, zan tsaya in koya musu su koya, in ringa ba su ayyuka ko ta ina zan ringa zuwa in dage in je in karɓo musu ayyuka, in ringa ba su ayyuka su ma su dogara da kansu.
Yara ko ma'aikata? To, so kake ka koya musu su ma su je kamar yadda aka koya ma a nan. Su ma har sai sun tsaya da ƙafarsu.
Saboda idan
To so kake su ma su dinga zuwa suna buɗe nasu kamfanonuwan, ko kuma so kake ka riƙe su kai su dinga ma aiki?
so nake na riƙe su mu ringa aiki tare.
To har su ma su goge kenan?
Lokacin da mutum zai goge, ya san ya goge iya gogewa, sai a baka lokaci, za a ce zaka iya zuwa kai ma in ka zo ka ba da, za ka iya badawa ka je ka tsara kamfanin ka, ko da ba a garin nan kake ba.
Ka tsaya da ƙafarka. Ko a taimaka masa ya je ya tsaya da ƙafarshi.
Za a taimaka ma, ko a zo a ce ma ka koma ɓangaren kaza, an baka ɓangaren kaza, kai za ka ringa kula da ɓangaren nan.
Masha Allah.
Amma freedom kenan. Kuma ni abin da yasa, saboda idan kai haka za ka ƙaurace yara daga hanyar banza ko shaye-shaye ko rashin aikin yi.
Ka rage yawan marasa aikin yi a unguwanni. Wato kana ganin marasa aikin yi da yawa a unguwa wanda kake tunanin ina ma ka ma fi ƙarfin haka wajen ka zo ka kwashe su.
Akwai da yawa. Ni yanzu inda a ce ni ne wasu kamfanonuwan da nake zuwa, zan ibi yara sosai sosai.
Na'am.
Saboda ni ina son yara.
Na'am.
Zan ibi yara sosai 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 sosai. Saboda so nake in ga yaro ya tashi kamar yadda nake taimakawa da mutane da iyaye, in ga yaro ya tashi yana taimakawa iyayensa. Saboda za ka samu kwanciyar hankali.
Masha Allah.
Ni yanzu duk wanda ya gani da ya san ina cikin kwanciyar hankali.
Haka. Wato yanzu kana kwanciyar hankali saboda taimakawa iyayenka da kake kuma da addu'o'in da suke ma.
Ina cikin kwanciyar hankali. Saboda taimakawa iyayenka da kake yi da mutane da addu'o'i, kullum za a kira ka a waya a ce Allah ya ma albarka. In baka gari za a ce Allah ya tsare ka. Har ma wani maƙocinka, zaman lafiya ne yake sa maƙoci yake ce ma da lafiya.
Maƙoci ma yake ce maka.
Maƙoci ma ya ce ma da lafiya. Idan na kwana biyu ko ina gari na kwana biyu a ganin bai an tambaya lafiya ina ina. Kuma ko bana ba ko sisi, ko zaman lafiya ne da mutane.
Alhamdulillah, zaman lafiya ne ya janyo. Yanzu kamar a layinku akwai waɗanda ka taimaka ka koya musu sun kai mutum nawa?
Ina
Ko duk wancan goman dama 'yan layinku ne?
akwai yawanci duk ƴan layin mu ne. Akwai yaron maƙocinmu. Shi yaron daman tare muke da shi. Tunda ni har na zama ɗan gida a wajen shi ma ya zama ɗan gida a wajen mu. Waje ɗaya ma muke kwanciya. Na riga na taimaka mai, muna tare da shi sosai sosai. Don ko wayata ko wani abu duk ya sani. Ko zan yi tafiya zan iya tafiya da shi.
Abokinka ne dai kenan.
Abokina ne kuma ƙanina ne.
To irinsu sun kai nawa a layinku wanda ka taimakawa yanzu haka?
Yanzu wanda suke za su kai 5.
'Yan cikin layinku.
Ɗan cikin layin mu.
Kuma kana ganin in Allah ya buɗa ma kamfanin nan ya baka girma, kana da burin ka zo duka kwashe 'yan layin nan su daina wannan?
A in kamfani na ai jirgi za a kwasa.
Eh?
Jirgin su za a yi gabaki ɗaya za a yi, saboda in Allah ya buɗe yanda ake tafiya da harkar nan, insha Allah akwai alkhairi sosai da yawa.
Kuma kana ganin har yanzu akwai ɗimbin matasan da ba su da aikin yi a layin naku?
Akwai mana, akwai matasa.
Su suka fi ma yawa kenan.
Akwai wani aikin ma da yake
Wai misali da wanda masu aiki da marasa aiki wanne suka fi yawa?
gaskiya yawanci masu akwai masu aiki, akwai masu zuwa kasuwa, saboda mu akwai jagorancin kasuwa ta IBB nan da kwari suna zuwa, yawanci suna jagorancin nan.
To, kasuwa. Haka. To amma kuma akwai gungun marasa aikin yi.
Amma dole akwai wanda ba su da aiki suna zaune, zaka ta ganin su haka haka dawo har na tafi aiki na san ba inda suka je.
Tun safe in suka fito har dare, in ka fita shagonka har ka dawo suna zaune.
To su wa'innan ina so in ja su a jikina.
To yanzu Malam Abba in tambaye ka, in wani kamfani ya zo ya ce zai ɗauke ka aiki ka ajiye wannan kamfanin naka, kana ganin zai yiwu?
A gaskiya ba zai yiwu ba. Ai ganganci ne.
Na'am.
Na rabu da nawa na je na yi shi. Za mu iya zuwa mu je mun na je na bar wannan. Don da ya san na tafi kamfani zai ce ai na daina aiki a kamfani.
Za a daina kawo maka aiki.
Za a daina kawo aiki a kamfani na. Tunda wani ma abin jira ake kawai kai wani abin da za a fitar da wata magana kan.
Wato yanzu dai kana ganin kana da ƙarfin gwiwar da ba wani kamfani da zai ce ya ɗauke ka aiki, sai dai kai ka ɗau wasu aiki.
Gaskiya yanzu ai riƙe ni gaskiya ina.
Ko kuma sai dai Ya baka aikin ka yi ya biya ka.
Sai dai ban aiki In ya biya ni.
Kamar yadda kake wa sauran kamfanonuwa su.
Shine. Yawwara, za ka bani aiki zan yi in biya ni. Ni wannan ba zan raina ba. Amma dai batun in daina aiki na in koma aikin ka, ko kuma in rabu da kowa ko in dawo ɓangaren ka, za ka nemo aiki.
Kuma babu wani kamfani da ya taɓa ɗan gwada cewa, kamar 'yan China nakan samu wani sa'in, ni ma lokacin da nake tasowa, ko wani kamfanin China in ka musu wani abu ko wani aiki ka burge su, sai su ɗan yi tayin za su ɗauke ka aiki. Ba su taɓa yi maka wannan ba?
Akwai lokacin da na je na yi aikin nan, kamar aikin da na ce na yi a cikin Nasarawan nan. Lokacin da muka je mun fara daidaita, akwai wanda muka fara daidaita da su. Shi lokacin shi kuma tafiya zai koma China. Amma ya ce idan ya tashi dawowa, ya dawo, akwai aikin da za a yi. Ya ma tsara ayyukan, sai nake nuna mai yadda ake ayyukan.
Shi ɗan China?
Sai ya ji daɗi, shi ɗan China. Na ce mai ni ina nuna mai yadda na iya ayyuka na, yadda ake tafiyar da ayyuka na, sai ga abin yayi daidai da yadda yake so.
Kai kake koya masa? Yadda ake Eh, okay, to.
Shi ne bani confirm, ya ce in dai na dawo, in dai ya dawo za mu yi aikin tare. To kuma lokacin da ya dawo ina Potiskum. Ya dawo ina Potiskum, ya kira ni a waya.
Me ka je Potiskum shi ma aikin solar ne?
Aiki na je Potiskum. Aiki na je.
To wai da ka taɓa fita daga Kano ba sanadiyar aikin nan da ka fara ba?
Ni gaskiya in dai ya gani to unguwa za mu je da ƴan gidanmu. Shi ne kawai zai gani. To unguwan ma yana shekara 5 ban je kowane gari ban bar Kano ba.
Sanadiyar sola ka fara fita Kano daga Kano kenan.
Sanadiyar sola na fara fita Kano. Amma sanadiyar sola insha Allah duk garin da yake a Najeriya, na tun da na je Nijar, duk garin da yake a Najeriya insha Allah in dai aiki, bana wani jin tsoro akan zan je in yi ba daidai ba.
Amma ga kai yanzu har wata ƙasar ba kana zuwa. Eh?
Ko kai ka siyo kayanka ko ni na siyo kayanka, in Allah ya yarda na je bana wani jin tsoro.
Ko ɗar ba ka yi. Amma kana addu'a dai kan ka fara ko?
A ina addu'a sosai ma, za a mun addu'a kuma ni ma zan yi addu'a sosai.
Daga gida.
Iyayena suna mun addu'a sosai sosai. Ba ma iyayena ba, akwai maƙotanmu, akwai wanda ma suke kamar jagorancin ka, kamar su za su tsaya ma a ko'ina, masu gidanka.
No.
Akwai Abubakar, Alhaji Abubakar Aramma na bayan, kamar ruwa ne a wajena, amma shi zai tsaya ko aiki ne zai tsaya ya je ya anso min aiki, ya tabbatar, saboda ya tabbatar na iya, ya tabbatar na iya.
No. Masha Allah. Ya ce musu ka iya.
Shi ya min hanyar da nake zuwa Zamfara aiki.
Baya ko ɗar ɗin. Na'am.
Tunda abokanan shi na da abokan, tunda babban mutum ne, yana abokanai sosai. Kuma ko a yanzu in ban da aiki ina tare da shi.
Allah ya saka masa da alkhairi.
Ina tare da shi, zai ban abin in bi, kuma ni ma zan ce mai ga abin da zai yi. To insha Allah in ya duba ya gani zai ce wannan abin yayi.
To yanzu Malam Abba, akwai batun ka fara ɗan sha'awar ko ɗan koma karatun boko, ko kuma dai kai dai ai ta solan nan dai?
Gaskiya ba wai bokon bace ba na so. Yanda ake tafiyarwa ne a yanzu, karatun gaskiya ba zai yi ba a yanzu a wajena.
To.
Amma ina so in ci gaba da karatu, amma a yanzu ba zai yi ba.
Saboda in ka koma karatu za a ce kullum sai ka je makarantar nan.
Yauwara, kuma akwai abubuwan da yake kanka ka riga ka fara wasu abubuwa.
To amma akwai wasu tsare-tsare da aka fito da su kamar daga NBTE, wanda ta hanyar irin su Ingausa, yanda ka zo kai aji a nan dan maybe sau ɗaya ko sau biyu a sati, da haka har zaka samu qualification wanda ya daidai da wanda ya digiri.
To kaga yanzu inda wannan zan iya yin shi ko makarantar nawa ɗin nan ai zan iya yin shi.
Kana ganin zaka iya shiga irin wannan? Wanda ake cewa National Skill Qualification, NSQ.
Yauwa, zan iya yin shi wannan, tunda ai kaga ba zai hana ni aiki na ba.
Haka.
Kuma ko yanzu makarantar zan yi, in dai na gama tsatsarawa, na ɗan sassaita abin da zan gama, na ɗan da yara da komai suna ɗan taimakawa, to insha Allah makarantar ma za ta yiwu. Amma dai a yanzu ban gama tsarawa ba.
Ga kuɗi yana ta giftawa, ga ayyuka suna ta zuwa.
Gaskiya dai ina samun kuɗin nan, gaskiya dai yanzu ba karatu ba zai ba.
Na'am. Sai dai a hankali a hankali kamar irin wannan shi professional certificate ɗin zaka iya bin su ka yi insha Allah.
Amma insha Allah akwai lokacin da za a yi karatu shine ba za a yi. Kuma ni har yanzu zan iya bin ka aiki.
Na'am.
In ce in ga yanda akwai inyamurai ko da mun muna zuwa Potiskum na, ai ba Bahaushe ba musulmi ba ne ba.
Eh?
Shi sai ya tashi in yi sallata, shi kuma zai tashi ya addu'o'insa.
Masha Allah.
Shi ya sabgogin shi, ni ma in yi sabgogin aikin ya da mu. Ko mu gama aiki da shi mu dawo lafiya.
To ni wata tambaya daban ma ba Abdullahi. Duk irin yadda ake ke koyar da design na solar, a ce mutum ya gaya ma yana da fanka guda takwas, ƙwayaye guda biyar, TV guda shida, duk kana iya zama ka yi designing ɗinsu.
Ai yanzu
Ka faɗa wa mutum batiran ka kaza kake buƙata, solar panel kaza.
kana kira na a waya ka ce min kaza da kaza, zan ce ma to me da me.
Na'am.
Na farko ma bayan hakan ma akwai abubuwan da mun haddace su a kanmu. In ka gaya mana ka ce zaka ɗora kaza, zaka ɗora kaza, zan ce ma kaza ne.
Kana jin nauyin ka san ma da me da me. To shi kuma lissafin fa, shi ma kuna zama ku lissafa?
In dai zan ce to zan kira ka, ko kuma in ce zan tura ma ta WhatsApp.
To.
Zan zauna in lissafa in ga in ka sa abu kaza zai awa nawa akan batir.
Sai ka zauna. Haka.
Na sa abu kaza zai awa nawa da rana, zai awa da nawa da daddare.
Da nawa da daddare.
To insha Allah in dai yanda muka baka ka je ka siyo abun nan, ni ba zan ma kira ka ba, na baka guarantee in dai yanda aka yi to tun daga ranar
To za ka yi wannan awoyin ka fara irgawa.
ma kawai ka fara aiki.
To shi wannan shi kanshi design ɗin solar da Hausa aka koya muku?
A ni da Hausa aka koya mu. Shi yasa nake jin daɗi da Hausa aka koya mu. Saboda na fuskanta idan na tafi gaba da sakandare fa turanci za a yi. Kuma gaskiya Turancin da akwai matsala sosai ma.
Kuma turancin nan akwai matsala. Baka iya shi sosai ba a ce kuma da shi za ka koyi sana'a.
Ban iya yi sosai ba kuma a ce shi zan koyi sana'a, gaskiya zan sha wahala.
Wato kana nufin yanzu da turanci ake koyarwa a Ingausa ba lallai ne ka koyi sola yadda ka koyi ta ɗin nan ba?
Gaskiya da zan sha wahala. Inda da turanci ake koyarwa a Ingausa da zan sha wahala, da ba zan iya sosai ba ma.
Da wata ilma kai mata irin na wayancan CCTV yanda ka gudu.
Ba zan iya sosai ba gaskiya ne. Yar birin birin zan ringa yi da ita. Amma tunda da Hausa ne, tunda yaren iyaye ne, dole za ka iya sai ka ga abu ne tunda ai kaga da ƙere-ƙere nake, sai na ajiye ƙere-ƙere na ɗauki solas ne ta ma fasaha ce.
Amma da yake da Hausa ake yi, sai ka gano a nan baiwar ka take. Haka.
In baka da nasibi duk koyon da kai za ka ga baka iya yin ta ba.
Ba za ka iya ba. To yanzu Malam Abdullahi, wacce shawara za ka ba wa matasa 'yan uwanka wanda wasu su ma sun fara secondary school ɗin, wasu ma ba su ci turanci da lissafi ba, kuma wasu sun ma gama digiri, wasu kuma ba su ma samu sun shiga makarantar bokon ba, suna nan sun cika unguwanninmu kuma suna sauraron mu kullum, suna hawa social media, ba sa samun kuɗin shiga, kullum sai dai su hau social media su ɓata data ɗinsu. Wace shawara za ka ba su?
Shawarar da zan ba mutum na farko, in dai kana so ka cimma abu mai yawa sai ka yi haƙuri. Dukkanin sana'a da ka je koya ka yi haƙuri. In dai ka yi haƙuri za ka samu nasara. To yanzu shi haƙuri shi yake mana wahala. Za ga mutum rimi-rimi ya fara zuwa ko gyaran mota ya fara zuwa, ɗan sallamar da ake bashi, mu ga da muka zo ba sallama ake ba mu ba.
To.
Zuwa muke koya muke ƙara kuma za mu kuɗin mashin ɗinmu za mu shine koya za a ɗauki kuɗi a bashi.
Tunda mu al'adar mu ta Hausa an zata in yaro ya je koyon sana'a za a dinga ba shi kuɗi.
To shine ni kaga ba wanda yake ban kuɗi.
Haka.
In na je na ɗan yi buga buga ta na samu kuɗi zan zo. Kuma Allah da Allah ya taimake ni ban taɓa fashi har na gama. Idan na zo ko baka ganni ba za ka ganni a wani wajen.
Wato shi wannan ilimin da kake koya ya fi kuɗin da kake tunanin za a baka.
To ai na farko in mutum yana baka kuɗi ba zai koya ma sana'a ba.
Gaskiya ne.
Duk wanda yake baka kuɗi ba zai koya ma sana'a ba.
So sai dai ya dinga ɗan haka haka da kai.
Sai dai ya dinga ma haka haka da kai saboda kawai na farko idan sai ka shekara guda baka iya komai ba.
Sai ka shekara guda ko shekara 2 baka koyi komai ba. Wannan ko a sati 5 an taima sirrikan.
A sati 5 insha Allah in dai ka zo a sati 5 ɗin nan to ka gama. To ka gani in ma ka je na rashin haƙurin da zaka yi da kuɗin da baka samu. Na yanzu duk abin da zan koya zan iya haƙura da neman kuɗin da nake yi da kuɗin da zan samu. In dai abu ne na harkar da zan samu kuɗi zan iya haƙura da wannan. In tsaya in koyi abin, in tsaya in koyi abin saboda na san ni yanzu ai sai dai in ba mutum shawara.
In dai ilimi za ka samu. Haka.
In dai kai haƙuri a harkar samun kuɗi, in dai kai haƙuri insha Allah za ka ci nasara.
Wato haƙuri dai, ka san matasan mu yawanci ba su da haƙurin tsayawa su koyi sana'a.
To shine kawai rashin haƙuri da kuma hangen abin da abokinka ya yi na kuɗi ko na wani abu a lokacin da yake neman sana'a, a lokacin da yake sana'a, ka ce kai ma sai ka yi, kai koya kake yi, shi wataƙila ya riga ya gama yi, kuma shi baka san yadda yake samun kuɗin shi ba, ka ce dole abin da ya yi sai ka yi.
Ka ce kai ma sai ka yi yake sana'a. Haka. Kai ma sai ka yi.
Wannan mugun matsala. In ma kana koya sana'a ma aboki ma ba naka ba ne ba.
Eh?
Ai idan ka iya sana'a abokin zai zo,
Haka za su dinga binka abokan.
za su dinga bin ka. Amma kana koya sana'a ai aboki ba naka ba ne ba. Na farko idan ma abokin ya tashi cutar ka zai zo ya dinga kama abubuwan da za a hana ka wajen sana'a, zai zo ya sa abu
Wato maganar yawo yawo na abokai bai tashi ba in dai kana koyon sana'a.
bai tashi ba. In dai kana koya sana'a bai tashi, ai ba za ka koya ba. Wallahi idan abokin so cutar da kai injiniya zai zo ya baka labarin ƙaryar banza da ta wofi da za su sa har ka rabu da inda yake sana'a har haƙurinka ya ƙare. Don mu kanmu inda a ce mun tsaya muna ɗauka muna gaya ma wahalar da muke sha, mutum zai ce ma wahalar banza yake yi, zai ce ma ka daina zuwa, ko kuma ya ce zai samu ma zai sa ka ja ra'ayinka ka daina zuwa wajen, ka daina zuwa wajen, zai nuna ma inda ka iya fita.
Subhanallah. Wani ma tsokanar ka zai ringa yi, wani ma tsokanar ka zai ringa. To. Ya nuna ma za ku je inda ya fi nan.
Ko kana cikin sana'a ka wani zai ja labarin ka ya sa ka sa kuɗin ka a cikin harkar nan. To harkar ba taka bace ba kai ba sa jari.
Gaskiya ne.
To yanzu shine yake ba matsala. Roman baka amma labari a baka labari a ce ma haka haka, to duk ƙaryar banza ce. Kawai ka tsaya ka dage kai addu'a kai haƙuri.
Wato kar mutum ya yarda da jita-jita.
Jita jita shine
Ya tsaya ya koyi wani tangible skill, wani abu wanda gashi nan kana ganin shi yana yiwuwa.
ka koyi tuntuɓe. In dai kai haƙuri, in dai kai haƙuri to in Allah ya komai zai wuce.
Ko irin masu a sa su su shiga irin Ponzi scheme ɗin, ka zuba kuɗinka kuma a tattara kuɗaɗen ku a tafi da shi.
Wallahi duk labari ne, duk labari ne ka je ka koyi sana'a ko ka je ka koyi kasuwanci. In dai ka je ka haƙura ka koya, ka je wajen ƙwararre, ita sana'a a wajen ƙwararre ake koya.
Haka.
Ba fa a wajen inda ba ƙwararre ba. In ka je ka ga mutum jigari jigarin ne, to shi ma bai iya ba, sallata ya koya ba.
Wato in ka ji an tabbatar ƙwararre ne, sai ka kwantar da hankalinka, ya haƙuri.
In ka tabbatar ƙwararre ne sai ka kwantar da hankalinka haƙuri. Kamar yanzu mutum in ya zo Ingausa, ba za a taɓa haɗa ka da malamin da ba ƙwararre ba.
Masha Allah.
In dai ai ita Ingausa, ai Ingausa Hausa kenan, ba za a taɓa haɗa ka da malamin da ba ƙwararre ba. To shi isa za ga mutum, ma mutum mamaki fa yake idan ka ce mai ka biya kuɗi za ka koya abu a sati 2, ai mamaki mutum zai yi.
Saboda idan mamakin Sati 5.
Sai a ce sati 5. Ga wani ya je wata makarantar da sakandare ya yi shekara 4, 5 ba shi da sana'a ba, kai kuma ka ce a sati 5.
Mutum Kuma za ka yi sana'a. Wani in ni zan lissafa sati nawa ne na yi sati 1 da koya aikin sola. To in ka je kai buga buga, ka ranga haƙuri, kana haƙuri, kana haƙuri, saka ka gama. In ka je ka sa kawai, in ka zo ka sa abinka na farko, idan ka ga ba za ka iya ibar duka ba, to ka duba cancanta abin da ya kwanta a zuciyarka.
Sai kawai ka mai da hankali a kai.
Dukkanin ilimin duniya ba dole ba ne in ka ga ilimi, in ka ga abu ba zai ba kowanne ba ne ya dace da kai ba.
Ba kowanne ne ya dace da basirarka ba.
In ka ga ba za ka iya biyawa duka ba, ka ɗauki wani abu da za iya Insha Allah wai kai addu'a ka addu'a, to Allah ya dafa ma.
Sai ka mai da hankali akan wanda basirarka take. To alhamdulillah.
Sai ka ci nasara.
Allah Ubangiji ya dafa ma. A nan za mu kawo ƙarshen wannan tattaunawa, kuma in Allah da za mu ci gaba da tattaunawa da ire-iren su Abba wanda suka shigo Ingausa, suka koyi sana'o'in dogaro da kai, suka je suka buɗe nasu kamfanin, duk da ban mu ji sunan kamfanin ka ba fa. Ko ka faɗa?
Ni sunan kamfani na NGT, Nasara Global Technology, saboda ayyukan namu akwai cikin akwai nasara a ciki, yasa muka sa nasara.
To Allah ya ƙaro ɗumbin nasarori.
Shin kina ko kana da wata baiwa da kake alfahari da ita? Magana muke kan koyon wasu dabaru ko fasahohin da kuke da sha'awar ƙwarewa a kai da zame muku hanya ɗoɗar ta tsayawa da ƙafafunku a zamanance. Samun ƙwarewa a sana'a na da matuƙar muhimmanci ga mai yin wannan sana'ar, mai son koyon sana'ar tare da al'umma baki ɗaya. Wannan shine dalilin da ya sa Ingausa Global Tech Hub ta karɓi kambun yin fice a horar da matasa sana'o'in dogaro da kai na fasahar zamani daga hukumar sadarwa da tattalin arziki na tarayya, wato NITDA, inda take farin cikin sanar muku da fara shirye-shiryenta da suka ƙunshi muhimman sana'o'in dogaro da kai domin samun ƙwarewa a fannin skills kamar building installation skill, wanda shiri ne da ya ƙunshi installation na solar,
Tsira da aminci ga ɗaha abin bi. Manzan da ka bai hikima da Yayi hijabi.
CCTV installation.
Na sanya iyalan almukhtari da ma asahabi. Dan su aka baiwa jarumtar taya Da muradansa.
Computer networking. Satellite TV installation, electrical wiring installation da kuma electric passing. Wannan dabaru ne na fasahohin zamani wanda har mutum ya jajirce ya kware ko da ɗaya daga cikinsu ne, to zai tsaya da kafarsa cikin ingantacciyar hanya, saboda buƙatar masu irin wannan ƙwarewar kullum ƙaruwa take ba raguwa ba. Daɗin daɗawa, Ingausa Global Tech Hub na bibiyar ɗalibanta ko da ta yaye domin ganin sun tsaya da kafafunsu. Haka zalika akwai fannin Ingausa Digital Literacy Skill Hub, wanda ya ƙunshi video editing, graphics design, blogging, website design, digital marketing da kuma photography.
Ta faɗa ba fashi. Kullum a kafafen
Baya ga wannan, ana horar da ɗalibai da ake monetizing, wato yadda ɗaliban za su samu kuɗin shiga. Akwai ajin professional gyaran waya, inda ake koyar da gyaran waya both hardware da kuma software da kuma basic electronics. Haka kuma akwai advanced classes inda ake ƙara ƙwarewa akan hikimomi da dabarun waɗannan sana'o'in da muka zayyano muku a baya. Haka zalika mutum ko da a bangon duniya yake riƙe da wayar hannu ko laptop zai iya ɗaukan darasi ta hanyar amfani da manhajar Ingausa Academy. Domin rabauta da wannan tsarin kai tsaye, mutum zai iya garzaya manhajar Play Store domin sauke application ɗin Ingausa Academy. Domin neman ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar ma shafukanmu na sada zumunta ko kuma a lambobin wayar mu kamar haka: 07038224643 ko kuma 07015130683. Burin Ingausa Global Tech Hub dai shine al'umma su tsaya da kafafunsu ta hanyar amfani da sana'o'in fasahar zamani.
Bunƙasar al'amura su zamo a wadace.